A daidai wannan lokaci muna tare da mataimakin shugaban majalisar shura ta jihar Zamfara, Malam Ahmad bin Umar Kanoma Abu Abdullahi, inda a daidai wannan lokaci zai muna bayanin bayan zaman da suka gudanar a wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Shawwal, hijira da 1443, daidai da 18 ga watan Mayun shekara ta 2021 da biyu. Karmakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalle wannan majalisa ta ba da shawara ta malamai ta yi zama a yau a nan ofishinta da ke gidan gwamnati kamar yadda ta saba, duk da yake wanga zama shi an na farko a wannan ofis bayan an gyara shi. A cikin wannan zama, abu da farko dai, majalisa an ƙara gode ma Allah da ta samu ingantaccen wuri domin gudanar da ayyukanta. Sannan an tattauna akan al'amura da buƙatoci na al'umma da ayyukan da majalisa ta bayar daban-daban da wasu manya-manyan matsaloli na al'umma da tsakanin jama'a da jama'a waɗanda majalisar nan ta shiga domin walwalewa. To duka an kawo rahotanni, kuma nasarorin da an ci an yi bayani, ayyukan da adda saura kuma ana na an ci gaba, an ba kowane kwamiti aikin da ya zama nashi ya je ya ci gaba da aiki domin matsalolin al'umma a walwale su. Alhamdulillahi, a cikin wannan zama yau da an yi wannan ne bisa ga wasu abubuwa marasa kyau da suka faru musamman a Sokoto na cin zarafi da zagi ga annabin rahma alaihi salatu wassalamu, shugaban annabawa da manzanni, shugaban halitta Allah baki ɗaya, da aka samu wata mata ta aikata, daɗa sa ta an ka yi menene. Wannan majalisa ta yi Allah waddai da wannan al'amari wanda wannan mata ta aikata, kuma ta tsine ma irin yin wannan aiki na cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Bisa ga wannan, majalisa ta nuna rashin jin daɗinta da kuma cewa duk abin da ya faru, wadda ta yi wannan aiki ita ce ta yi dalilin gudanar da wannan niyya. Kamar yadda majalisa ta kira mutane, musamman matasa, Allah yana cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra, laihin wata rai mai laihi ba ta hawan wani. Bai yawwa laihin da wata ta yi a tuhumi wasu in ba wanda ya ce ya goyi bayan ta yi aikin nan ba. Kuma bai yawa a je a afka ma wani ko a je a kai ma wani hari a ce ai wannan ba musulmi ba ne, ai ko kirista ce ta yi, to a je a kai ma kirista hari ko a je a kona wani abu. Majalisa ta ce wannan ba shi da amfani, bai kamata a yi haka ba. Kamar yadda majalisa ta kira malamai masu wa'azi da limammai masu hudubobi da su san irin yadda za su gabatar da al'amura cikin hikima, domin halin da muke ciki yanzu al'amura sun yi nisa, ba a buƙatar tashin wata fitina da sauransu. To su san wanda za su gudanar da hudubobi da wa'azoza a cikin hikima da saƙonnin da za a isan ma mutane, a yi la'akari da waɗanda za a isan ma da saƙo ɗin. Wannan majalisa ta yi kira akan wannan niyya. Daga ƙarshe, majalisa ta jajanta, ta yi ta'aziyya ga dukkan wasu al'umman musulmi da suka samu fitinoni a cikin wannan lokaci. Majalisa ta jajanta masu kuma ta yi ta'aziyya, ta nemi Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasu, sannan waɗanda aka yi garkuwa da su Allah ba su mafita. Kamar yadda majalisa ta yi godiya bisa ga 'ya'yanta waɗanda suka samu zuwa aikin umra sun dawo lafiya. Wannan yana daga cikin abubuwan da an kai a cikin wannan haɗuwa ta majalisa. A wannan ina gabatar da wannan bayani a madadin shugabanmu Sheikh Abubakar Aliyu Fari. Alhamdulillahi.